Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa a wani sabon shirin mu na Daɗin Zama Ke Kawo Bege. Sunana Abdulrazak Yahuza Jere. A gasar cin kofin duniya ta babura mafi gudu da ake wa laƙabi da WSBK, baburan da kamfanin Jiangshui na ƙasar Sin ya ƙera sun samu gagarumar nasara kuma har sau biyu a jere. Wannan ba wai kawai ya zamo karon farko da babura ƙirar ƙasar Sin suka lashe gasa ta duniya irin wannan ba, har ma ya karya lagon mamaye gasar da kamfanonin babura ƙirar ƙasashen Turai da Amurka da Japan suka daɗe suna yi. Wannan gagarumar nasara da ta girgiza duniya ta samo asali ce tun shekaru 20 da suka gabata a wani shagon gyaran babura da ke a wani ƙauye a yankin arewa maso yammacin lardin Hunan, wato lokacin da Jiang Shui ya fara koyon fasahar gyaran babura. Ya kasance yana da wani buri da ya sa a ransa, shine ta yaya za a yi a samar da babura masu inganci ƙirar ƙasar Sin da za a fafata da su a fagen gudu a duniya. Tun daga lokacin da yake ɗan koyo har zuwa lokacin da ya zama zakara a gasar masu gyaran babura a ƙasar Sin, Jiang Shui yana da wata tambaya da ya kasa samun gamsasshiyar amsa a kai, ita ce, me yasa babura ƙirar ƙasashen waje suka mamaye fagen babura masu gudu a duniya? Wannan ya sa ya karkata hankalinsa zuwa birnin Chongqing wanda yake kudu maso yammacin ƙasar Sin. Wannan birni ana masa laƙabi da birnin babura ko kuma cibiyar babura. Masu kallonmu, ku biyo ni a shiri na gaba, zan ci gaba muku da wannan labari na Jiang Shui wanda ya samarwa ƙasar Sin gagarumar nasara a fagen tseren babura mafi gudu a duniya.